Alamar subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ko ta haka ne kaɗai za ka dinga samun.
Masu saurare, sai ku gyara zama domin jin kalar labaran da muke tabar muku da su a daidai wannan lokaci game da rikicin siyasar ƙasar ta Najeriya gabaki ɗaya. Masu saurare, da farko dai za ku fara jin yadda Sheikh ɗin Musulunci Murtala Asada Sunna Sokoto ya fito ya yi tonon asiri wa gwamnan jihar nan ta Sokoto, wato dai ɗan Sokoto, wato dai Amadu. Masu saurare, kuma sannan dai haka zalika a karo na biyu za ku ji yadda wato dai fa Sheikh ɗin Musulunci Murtala Asada Sunna Sokoto ya fito ya ƙara tona asirin ɗan ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle. Masu saurare, kuma sannan dai haka zalika duka dai a cikin shirin namu na yanzu. Masu saurare, nan ma dai fa za ku ji yadda, masu saurare, yadda wato dai sojojin ƙasar tamu ta Najeriya suka samu gagarumar nasara a game da yaƙin da ake fafatawa tsakanin sojoji da 'yan ta'adda a Zamfara, Sabon Birni. Masu saurare, kuma sannan da haka zalika a cikin shirin namu na yanzu. Masu saurare, nan ma dai za ku ji, masu saurare, yadda wato dai gwamnan jihar nan na wato dai Borno Maiduguri, wato dai Zulum, shi ma ya fito fili ya tona asiri. Masu saurare, amma za mu so faɗan ya kasance wannan shi ne fa kenan zuwan ku na farko dai tashar na mai albarka da kuma na subscribing da danna mana alamar ƙarar sanarwa dai fa kamar haka. To ga dai ci gaban rahoton nan. Masu saurare, da farko dai bara mu fara sada ku da Sheikh ɗin Musulunci Murtala Bello Asada Sunna Sokoto domin masu saurare ku ji kalar zafafan kalaman da yake bayyanawa ga sarkin, ga wato dai gwamnan jihar nan na Sokoto Amadu. Masu saurare, yanzu dai gashi ku ji abin da yake ƙara nanatawa a cikin nashi faifan bidiyon kamar haka dai.
Abinda zan ƙara muna da shi shine mu ci gaba da sa ƴan uwanmu cikin addu'a, musamman nan jihar Sokoto da satin da ya wuce zuwa yanzu garuruwa in kan lissafa tsakanin Gwaranyo, Raba, Wurno, Isa, Sabon Birni, abin da ya kewayo waɗannan garuruwan an samu matsaloli sosai, an ɗauki mutane, akwai adadi hannun mutane sama da mutum 100 da kwana 10 zuwa yanzu da nika muku magana. An kashe wasu adadi da yawa, kun ji abin da ya faru irin 'yar tsakuwa, irin da dai sauran garuruwa abubuwan da sun ka faru. To muna roƙon Allah waɗanda a hannun 'yan ta'adda, muna roƙon Allah shi musu mahita. Allah shi musu mahita. Kun ji irin abin da ya faru har su Takakume da sauran garuruwa, duk kuna da labari. Wato an wuce lokacin da ma sai an tsaya lisafawa cewa gari kaza an ɗau kaza, gari kaza an ɗau kaza. Tsakani da Allah jihar Sokoto tana cikin wani hali. Kuma shugabanni suna gani kuma suna da abin da suke iya yi. Muna roƙon Allah ya kawo mu waɗannan mutane zaman lahiya. Muna roƙon Allah wannan hali da jihar Sokoto take ciki, ya Allah ka kawo muna zaman lahiya. Kuma mu yi ta addu'a muna faɗa ma Allah addu'o'in da muka yi Allah yana karɓa. Kawai Allah ya kawo wannan na da ya jaraba imanin mu. Za mu karɓi jarabawa ko ba za mu karɓa ba? Kuma mu sa gwamna cikin addu'a cewa wadda duk yawa mutanen jihar Sokoto Allah shi mai haka nan. Ba ku cewa amin? Wadda duk yawa mutanen jihar Sokoto Allah shi mai haka nan. In ya taimake su Allah ya taimake shi. In bai taimake su ba Allah ya saka musu ga zaluncin da ya musu. Ku ce amin. Ya halatta mallamin hwada ko kai gunguni gungunin banzana. Abin da ya kamata ku sani ho, kuɗin tsaro ana nan ana turo ma jihar Sokoto su, kuma duk wata ana cire kuɗin tsaro. Kuma tsakani da Allah ba a sa kuɗin nan. Ku dibi Kebbi, tsakanin ku da Allah ya ana magana Sokoto, Zamfara, Katsina, ana ma kawo Kebbi ga harkar tsaro. To in dai Kebbi na iya ɗaukar manyan motoci ta ba jami'an tsaro, yanzu jami'an tsaro hatta ciyamomi in kun ka ji ɗan abin da aka ba su bai isa ma a ba da koda kuɗin da ake shan mai. Yanzu ku ɗauki irin Tangaza Local Government, mai ɗai a wata sojoji suna shan mai ya kai na naira miliyan 3. Amma in kun ka ji abin da ake ba su, wallahi za ku sha mamaki. Akwai mutane da gwamnatin tarayya ta turo waɗanda suna taimaka ma jami'an tsaro wurin ƙoƙarin kama 'yan ta'adda. Hatta motar da za su su yi aiki ba su da ita. Sun fara aiki nan Illela. Ciyaman na Illela ya yi ƙoƙari ya samu mota ya ba su. Da aka ɗauke su da Illela aka maishe su Gada, yanzu ba su ko da mota, sai sun ɗauko motar haya. Tsakaninka da Allah ka biɗi a yi maganin matsalar tsaro. To abin da muke roƙo wannan jiha ta mu ta Sokoto Allah ya kawo mana zaman lahiya. Kuma wallahi addu'o'inku Allah yana karɓar su. Ku ƙyale duk wani ɗan siyasa da ya zalunce ku. Na faɗa muku babu mai sauƙin faɗa kamar ɗan siyasa. Kuma talakawan gabacin Sokoto Allah ya amshi addu'arku. Mi ka nuna Allah ya amshi addu'arku? Duk sadda kun kai sujuda ku roƙi Allah cewa duk wanda ya zalunce ku Allah ya kwato muku hakkin ku. Ga gwamnatin jihar Sokoto yau kowa ya san zaɓe da an kai ƙuri'a an ka jefa ma gwamnatin jihar Sokoto kamar tashin hankali. Babu mai saɓani ga haka.
Saboda mi? Saboda kyaukyawan zato. Amma da ta fara da zalunci, yanzu kujeri na 'yan majalisar tarayya guda biyu an ka fara amshewa. Don Allah, wannan koma baya na ga gwamnati ko ba koma baya ba? Duk gwamnan da an ka fara amshe ma kujerin 'yan majalisar tarayya, ya kamata ya shiga taitayi ne, ya san cewa ya taɓa talakawa. In ka taɓa talakawa, to Allah hushi ya kai. Ga kuɗi na ana ta kwasa ana wasa da su, ga talakawa 'yan gudun hijira suna biɗa abin da za su ci, suna biɗa zannan ma da za su ruha, suna biɗa gidajen da za su shiga. Ga kuɗi na ana wasa. Sai ka rance da Allah, mai girma gwamna wakiltar local government biyu ya kai. Sai ka rance da Allah, North and South na yake wakilta. Ko kwanan baya da kun ji muna maganar an ba limammai masara buhu 5 da 100,000, suna huda Allah ya taimaki mai girma, wai Allah ka taimako azzalumi. To abin da nika son ku lura, ba hudun Sokoto ba 23 local government an ka ba ba fa. Shi gwamna abin da ya ɗauka, limamman North and South su an limammai, duk wanda ba su ba ba limami ba ne. Babu fa limamman ƙauyuka. In kana limamin ƙauye, tallahin da gwamna ka ba su a baka ciki. Saboda mi? Saboda kai ba dan jihar Sokoto hake ba. Kuma wai wasu na nan sun kewaye, amma miya abin mamaki.
Waɗannan su ne nan zafafan kalamai daga bakin Sheikh ɗin Musulunci Murtala Asada Sanna Sokoto, wanda ya fito yake tonawa gwamnan jihar nan na Sokoto asiri, wato dai Amadu. Tabbas masu saurare, a halin yanzu fa gwamnonin jihohin namu na Arewa lallai masu saurare ba sa kulawa da talakawansu. Tabbas masu saurare fa talakawan su ne nan suka zaɓe su, ba wai masu kuɗi ba. Tabbas masu saurare, a halin yanzu wato dai duka hujjoji da kuma dai wato dai rahotanni sun fito ƙara cewa lallai ilalla akwai wato dai haɗin bakin manya-manyan shugabannin ƙasar ta Najeriya kamar wannan harka da ake yi ta wato dai ta'addanci a Najeriya. Domin tabbas masu saurare, in dai har ba ka ba, masu saurare, ya ci a ce kawo yanzu an kawo ƙarshen duk wani kalar ɗan ta'adda a Najeriya, kamar daga jihar nan ta Sokoto, Kebbi, Zamfara da kuma dai fa Katsina. Masu saurare, yanzu haka dai bara mu ƙarasa muku wani kalar bidiyon zazzafa na wato dai shi ɗin Musulunci Murtala Asada Sanna Sokoto, domin masu saurare ku ji kala wato dai bayanan da yake yi da kuma kala abin da yake bayyanawa. Masu saurare, yanzu dai gashi ku ji abin da yake bayyanawa shi ma dai kamar haka.
Amma mutane suna kuka da kai, Ahmadu. Saƙon Murtala Bello kenan. Wala magana wai a ce ma ana tare da kai, mutanen Sokoto suna kuka da kai, 'yan siyasa suna kuka da kai, 'yan kasuwa suna kuka da kai, 'yan kwangila suna kuka da kai. To ballantana mutanen ƙauye. Na faɗa ma, wallahi in babu security ka zo gabacin Sokoto, kashi za su baka. Saboda haka abinda muke cewa, mutanen gabacin Sokoto, ku yi hankuri, ku bar ma Allah, lokaci na zuwa. Ya zo ya yi muku rantsuwa da Allah, in kuɗin jihar Sokoto na karewa ga tsaro, sai dai su kare. Tsakaninku da Allah, ya kashe kuɗi ga harkar tsaro? Bai ma damu da harkar tsaro ba. Yan bijilanti da an ka ɗauko, faɗa ma ya kama yi da su. Gabacin Sokoto ba a ɗauko yan bijilanti da Borno ba? To faɗa ya kama yi da su. Kuma abin da nika ce muku, kun san na taɓa tahowa nan ne faɗa muku, nace tsakanin gwamnatin jihar Sokoto da sanatan gabacin Sokoto akwai saɓani ko babu? Nace akwai saɓani, faɗa akai. Sun ka zo sun kai mai wuru-wuru, ya hito ya ce babu saɓani.
To dai Allah ya kyauta. Masu saurare, yanzu kuma bara mu rufe labaran shirin namu da masu saurare zafafan kalaman da muka ji da bakakin gwamnan jihar nan na wato dai Borno Maiduguri, wato Zulum. Masu saurare, shi ma fa ga wato dai gwamna Zulum ya fito fili ya bayyana wa duniya cewa lallai a Najeriya akwai wasu manya-manya da suke wato dai amfana da wannan harka da ake ta yi ta Boko Haram da kuma dai ƙungiyar ta ISWAP. Domin ta ba masu saurare, har yanzu 'yan ta'adda da 'yan Boko Haram ba su daina kai hare-hare wato dai jihar nan ta Borno Maiduguri ba, tare kuma da wato dai hallaka al'umma, tare kuma da kashe mutane. Tabbas masu saurare, wannan fa abu ne ba ɗan ƙarami ba. Masu saurare, shin kuma kuna goyon bayan cewa a yi sulhu da 'yan ta'adda, ko dai masu saurare kun fi goyon bayan cewa a cigaba da fafatawa har a kawo ƙarshen 'yan ta'addan daga kashe su domin tabbas a samu a zauna lafiya? Masu saurare, sai masu saurare, wannan shawara ta daga gare ku. Sai kuma wato dai fa masu saurare, sai mun ci sashen namu na comment. Masu saurare, duka duka nan muka kawo ƙarshen labaran namu na yanzu, sai mu tara a cikin labaran namu na anjima domin kawo muku wasu har labaran. Masu saurare, mu huta lafiya, sama cika da imani, amin summa amin. Ba mu ikon gama da duniya lafiya, tare kuma da ba mu gidan aljanna, tare kuma da wato dai Allah ba mu wadatar zuci da kuma dai wato dai haƙuri da kuma dai juriyar zama da mutane na duniya. Masu saurare, mu huta lafiya, Allah sa mu cika da kyau da imani, amin summa amin.